Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Yi wa Kai. Wanda marubuciya Real Ladungo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin ikon Allah ko addu'a ta amsu, Salim ya daina shan komai, idan ya ji warin wiwi har amai yake. Sigari ce kawai bai daina sha ba, haka haukan shi bai kuma tashi ba. Sai abin da ba a rasa ba, don daman wiwi da ƙwayoyin da yake sha ne suka juyar masa da ƙwaƙwalwa. Bayan shekara 4, lokacin Salim ya gama kame zuciyar Ummul Khairi da zazzafar soyayyarsa. Wata irin ƙauna suke ma junansu har iyayensa suka shiga lamarin. Hashim na nema wa Salim auren Khairi. Shatima ya ba shi don ya san ‘yarsa ta yi dace saboda yadda yake nuna shi na Allah ne a zahirance. A lokacin da aka sanya ranar aurensu wata 6, lokacin aka fara ma Shatima tamfatsetsen ginin shi tamkar a ƙasar Larabawa. Gidan da ya haɗa komai na jin daɗin rayuwa. Cikin wata 5 an gama komai, an zuba komai a gidan sun tare. Suna ci gaba da soyayyarsu har biki ya zo, Salim ya yi ma Khairi akwatuna na kece raini. Haka mahaifinta ya zuba mata uwar dukiya. An mata kaya na 'yar gata wanda tun saura kwana 5 ɗaurin aure aka je aka shirya ma Khairi ɗakinta. A lokacin ne tsautsayi ya fi kala 5 da ya afku a kan Salim. Inda an gama da tun na farko wanda wajen bin malaman Hashim aka sanar da shi Salim ya rabu da Khairin shi ne sabida son kai. Ya hau kai ya zauna a kan Khairi ce ta saka Salim yake yawan asara. Bai duba aminci ba, ya bi son zuciya da camfi. Shi ne dalilin da ya sa suka fasa auren, suka aura masa Aliya, wacce a gaskiya ba ta dace da shi ba saboda tarbiyyarta. Amma ba yanda bawa ya iya da ƙaddarar shi. Wannan dalilin ne ya saka Aminu ya yi jihadi ya ba da ɗansa aka ɗaura da Abdul, wanda shi kuma yake soyayya da Aziza Ya'u. Kusan shekarunsu 3 a tare sun ajiye maganar aure. Amma maganar gaskiya Aziza ba ta da tarbiyya, kusan duk 'ya'yan gidansu ma haka ne, saboda ba su yi dacen uwa ta gari ba. Saboda muguwar 'yar tashi shi ya sa yaranta baki ɗaya sai gyaran Allah. Amma cikin ikon Allah, Allah ya dubi mahaifinsu ba mai aikata zina, sai dai yawon biki ko club da sauran abin da ba a rasa ba. Irin mallake maza da sauransu, mallake mazan aurensu. Ɓangaren Maryam tun bata kai haka ba take masifar son Shatima, amma ta san ba halin ta faɗa masa ko nunawa, shi ya sa ko da yaushe tana hanyar gidan Mami. Maryam kyakkyawa ce, tana da hankali da natsuwa, shekarunta na haihuwa 18. Mun dawo labari. Mami tana duƙe gaban Liman tana kuka bayan ta haɗa musu yadda suka samu Khairi. Baffa, Liman da Inno a tare suka faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Liman ya gyara zamansa yana gyaran murya ya ce, Aisha, Aisha wallahi bata kyauta mana ba, ita ce ummul aba'isin komai da ya faru. Sai laifi na biyu, ke mahaifiyarta kin fa san da maganar sun takura ma Bilkisu tun farko, me yasa baki faɗa min ba? Ita ce ta haifa min Abdallah nan da za ta matsa wa matarsa ba ta haihuwa ya ƙara aure kawai don yana mata biyayya? Ina ce ita ma 'ya'ya mata gare ta, duk suna gidajensu. Idan haka ta faru da su ya za ta yi? Bilkisu, haƙiƙa kin cika mace ta gari kuma 'yar halak. Kun yi jihadin taimakon Khairi da kuka yi, sai dai kuma kun yi wauta. Duk da Allah ya taimake ku ya dubi kyawun niyyarku, sannan shi kaɗai ya san dalilin da ya hana ku haihuwar. Kuma shi kaɗai ya san manufarsa a kan tursasa ki ki bayyana cewa Khairi ba 'yarku ba ce. Kina son Shatiman ya aure ta? Amma kuma abin dubawa a nan shi ne Bilkisu, duk fa duniya da zuri'armu suna kallon Khairi matsayin ɗiyar Abdallah. Ya za mu zo rana ɗaya mu ce ta zama matarsa? Sannan ya Khairi za ta amshi abin? Ya Khairi za ta amshi abin? Ya za ta iya rayuwa da wanda take kallon ubanta ne a matsayin mijinta? Anya zuciyarta za ta ɗauki hakan? Wanda ka sani fa matsayin iyayenka rana ɗaya, wanda ka sani fa matsayin iyayenka rana ɗaya a ce baka haɗa komai da su ba, ba iyayenka ba ne. Dole za ka shiga tashin hankali. Bilkisu, don Allah ki bar maganar nan iya mu. Maryam, Don Allah don Annabi ki riƙe mana amana, kar ki fitar da zancen nan, ki taimake mu. Ki birne maganar nan, ki tausaya ma Kairi. Ya ƙarashe maganar yana sauke numfashi tare da sadda kanshi a ƙasa. Yana jin matsananciyar damuwa. Maryam ta ce, "Insha Allahu na yi alƙawari Baffa, ni ma ku yafe min laɓan da na yi, haƙiƙa na yi kuskure Baffa." Liman ya ce, "An yafe miki, mun gode." Inno tsakaninta da Allah take kuka tana faɗin, "Wallahi malam ban san komai a kai ba. Ta ya zan bar ‘ya'yana su takura wa Bilkisu? Ai haihuwa Allah ne yake bayarwa ba mutum ba. Idan kun ji tawa shawarar, don Allah a rufe maganar nan iya mu. Sam wannan abin da Bilkisu take buƙata ba mai yiwuwa ba ne ba." Mami ta riƙe ƙafafun Inno tana wani irin kuka ta ce, "Don Allah Inno ku yi haƙuri. Ku tursasa Shatima ya auri Kairi. Wallahi ji nake idan ba su auri juna a yanzun ba, nan gaba kaɗan zan iya mutuwa kuma su kasance a taren saboda irin mafarkan da nake yi a kansu. Wallahi ni gani nake yi duk duniya ba wanda zai kula da Kairi a matsayinsa na mijinta kamar Shatima. Shi zai zame mata miji uba, ni kuma uwarta, kishiyarta, abokiyar shawararta. Wallahi iya gaskiyata nake faɗa muku. Baffa, don Allah ku taimaka. A haɗa babban taron families ɗinku da namu, zan yi bayani gaban kowa kamar yadda na muku. Ni dai burina ku saka Shatima ya yarda." Ta ƙare maganar cikin kuka mai tsuma zuciya. Liman abin ya girmi tunaninsa, kallonta kawai yake. Maryam takaicin Mami ya ishe ta, kamar ta fallasa komai uban kowa ya sani take ji. Liman ya gyaran murya ya ce, "Okay, na ji. Kukan ya isa haka, ki ban kwana 3 zan yi istihara na ga abin da ya ba da, zan neme ki ke da mijin naki. Yanzun dai ki rufe maganar, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Kai Mami ta ɗaga, hankalinta ya kwanta kaɗan. Sai bayan magariba suka bar gidan Liman. Zuciyar Maryam babu daɗi sam, ta dake ne ta bi Mami gidansu can. Ba su jima ba suka nufi gidanta. Mami sosai ta yi ƙoƙarin ɓoye damuwarta ganin Maryam ta nuna ba komai har ta biyo ta gidanta. Don zatonta suna fita za ta tafi gidansu, sai ta ga akasin hakan. Washegari kuwa ta kama weekend suka shirya Mami da Maryam, direba ya ɗauke su sai Abuja wajen Kairi. 5 p.m. Kairi zaune falon Anty Aisha tana karatun Ƙur'ani, Ilham a kusa da ita tana game. Suhail yana aikinsa a system. Yayin da Anty Aisha na falon baƙi suna ganawa da 'yan business ɗinta. Ƙaramar wayar Anty Aishan ta ɗauki ringing, Ilham ta ɗauki wayar tana faɗin, "Anty Kairi, lambar waya ce ba suna, amshi ki ɗaga kin ji? Ni Mami ta hana ni ɗaukar mata kiran lambar da ba suna." Daidai Kairi ta kai ƙarshen ta Suratul Rahman ta rufe Ƙur'ani tana miƙewa tsaye tana kallon Ilham. Ta harare ta tana faɗin, "A'a, ke an hana ki, ni kuma na ɗaga ko? To bar mata wayarta. Har ta sallami baƙinta, ba ruwana ni dai." Ta faɗa tana amsar wayar tana gyara haɓar hijabinta. Daidai lokacin kiran ya katse, za ta ajiye wayar ta wuce, kiran ya ƙara shigowa. Kairi tana kallon lambar ta ce, "Sweet daddy yana Tunisia maybe. Maybe shi ne." Ta faɗa tana picking call ɗin. Ta kai wayar kunnenta tare da sallama. Daga can Tunisia Shatima wanda yake zaune a falon ɗakin da ya sauka a wata babban hotel. Sanye da fararen kaya na sanyi masu bala'in taushi. Ya rufe kansa da hular rigar, dogayen baƙaƙen ƙafafunsa masu gargasa. Ya miƙe su a kan glass table ɗin da yake gaban shi. A kame ya amsa sallamar yana faɗin, "Baby, ke ce? Ina antin?" Kairi ta saki siririn ihu, cike da shagwaɓa take faɗin, "Wayyo sweet daddy, I miss you. Kana Tunisia abunka shine ka ƙi ka zo ka gan ni ko? Daddy, ina wuni?" Shatima ya shafi sajensa yana murmushi marar sauti har dimples ɗinsa suna loɓawa, cikin sigar lallashi ya ce, "Lafiya lau sweet daughter, ya haƙuri? Zan zo da zarar na dawo ƙasar, okay? I hope kina lafiya." Kairi ta turo baki tana gyara rungumar Ƙur'anin a ƙirjinta ta ce, "Yauwa sweet daddy, wallahi jiya na yi mafarkin ka kai da sweet mommy. Kuna sanye da shadda fara ƙal gizina. Sai wani irin ƙamshi kuke, ni kuma ina wani jeji mai yawan ciyayi. Mai yawan ciyayi koraye shar, sai faman gudu nake wasu irin halittu masu bala'in muni.
Haƙoransu kamar za su karci ƙasa, kowanne da wuƙa a hannun shi suna bi na suna sara min. Amma ba su same ni ba, ina kuka ina ihu har na shiga wani baƙin jeji mai duhun gaske. Ba na ganin ko gabana sai kalmar "Ku kashe ta, kar ku bari ta tsira da ranta" nake ji. Na samu wata uwar bishiya na haye saman, ko motsi ba na yi saboda tsoro. Lokacin da na ji suna faɗin, "Ga ta can sama, ku harbo ta da kifiya." A take fitsari ya kuɓuce min, ina ƙoƙarin sake ɓoyewa a wani wajen kawai sai na hango wani irin haske, doki ne fari tas da mutum biyu a sama. Ashe Daddy kai da Mami ne. A take kuka yaƙi wannan halittun da wani irin takobi mai haske ɗauke da sunan Allah. Ɓat suka ɓata. Ka hau itaciyar ka sako ni, ka hau min faɗa a kan kar na sake barin ku. Na rungume ka ina baka haƙuri, ka ɗora ni a kan dokin kuka saka ni a tsakiya. Mami tana ta min faɗa. Haka muka dawo. Allah Daddy, daidai shigowar mu gidan na farka daga mafarkin sakamakon kiran sallar asuba. Shatima idanunsa masu matuƙar haske da kwarjini ya firfito da su yana dafe goshinsa tare da lumshe idanunsa. Lokaci ɗaya ya furta, "Ya Allah, baby baki yi addu'a ba da za ki kwanta ko? Ba na hana ki kwanciya ba addu'a ba?" Kairi ta shagwaɓe kamar za ta yi kuka ta ce, "Kai sweet daddy, Allah na yi addu'a. Kawai tsabar kewarku ne ni kawai ka zo. Haka mami ta ce za ta zo ga shi har 5 ta gota ba su zo ba. Daman na san wayo ta min." Ta ƙarashe maganar tana fashe masa da kukan zallar shagwaɓa har dira ƙafafunta take. Shatima ya gyaran murya yana faɗin, "Ni fa baby ba na son rigima. To yanzun dai shiru ki ji wani abu. Ki ji wani abu ko wallahi na kashe ki nan sai ki huta. Na ga wa za ki ma kukan fitinar." Baki ta turo gaba tana rage kukan za ta yi magana, sallamar mamanta da Maryam ne ya dakatar da ita daga magana. Ta saki baki tana kallon su zuciyarta cike da murna har suka ƙaraso suka zauna. Ta kasa motsi tsabar murna. Anty Aisha ta ce, "To daddyn ne ko?" Mami ta kalli Kairi tana murmushi ta ce, "Bebin Shatima, ba a murnar ganin mami? Sai fa na juya idan ba kya murnar ganina. Kashe wayar ki ji da maminki." Kairi ta saki ihun murna tana ajiye Ƙur'anin saman tebul ta nufi wajen mami a guje tana ta faɗa jikinta ta rungume ta ƙam. Hannunta ɗaya manne da wayar tana faɗin, "Sweet daddy, wallahi ga mommy zaune gabana, wayyo daddy. I miss you my sweet mommy, daddy ga mami fa." Ta ƙarashe magana tana zaro wayar daga kunnenta. Ta manna wa mami a kunnenta tana murmushi tare da sake mannewa jikinta. Mami ta ce, "Hello Shatima, ina wuni?" Kairi ta waro matsakaitan fararen kyawawan idanunta waje tana faɗin, "Kai, mami, Daddy kar ka amsa ni bari kama. Daddy kar ka amsa." Yadda ta kama min sunan daddy na sweet daddy, kana jin ta ko? Daga can Shatima bai san lokacin da wani irin ƙasaitaccen murmushi ya suɓuce masa ba. Yana shafa sumar kansa ya ce, "Ba na amsawa sweetheart, riƙe kayanki. Barka da zuwa, fatan kun sauka lafiya." Mami tana shafa bayan Kairi da ta yi luf a jikinta sai ka ce mage. Ta murmusa kaɗan ta ce, "Wallahi lafiya lau, sai 'yar gajiya, ga bebinka ta haye min jiki. Sai naniƙata take yi." ‘Yar dariya Shatima ya yi yana faɗin, "Yanzu fa ta gama min kukan ba gaira ba dalili wai na ƙi zuwa. Sannan kin ce za ki zo kuma ke ma ba ki zo ba. Ba ni anty mu gaisa, zan kira ki zuwa anjima idan kin huta." Mami ta ce, "Okay anty." Ta faɗa tana miƙa wa Anty Aisha wayar, amsa tai tana faɗin, "Oya Ilham, ki kai mamanku su yi wanka, ke kuma Kairi maza ɗauki Ƙur'anin ki, oya karatu. Ba na hana ki yawan surutu ba. Ina mai takaba ina surutu." Ta ƙarashe magana tana kai wayar kunnenta tare da sallama ta bar wajen. Shatima ya amsa sallamar yana faɗin, "Godiya nake my aunty. Ai wallahi baby sai ke a yanzun. Allah ya biya ki ya bar zumunci, ya gida da yaran?" Anty Aisha ta yi murmushi tana amsa masa ta haye stairs. Suhail ya miƙe yana kallon Kairi ya ce, "Mami ta ɗaga ki, ke kam Kairi akwai son jiki. Sai ka ce mage, mami ina kika samo wannan yarinyar? Ban san ta ba." Mami ta yi murmushi ta ce, "Tab Suhail da son girma. Kamar za ka fa Maryam kake gani ko? Ɗiyar aminin daddyn ku ce."
Dariya yana ɗaukar system ɗinsa ya yi gaba, Maryam kuwa ta tsira wa Kairi idanu cike da abubuwa iri-iri. Wani ɓangaren tausayin Kairi take matuƙa, wani ɓangaren kishin da ji take kamar ta auri Shatima. Ilham ta miƙe tana faɗin, "Mami, mu je ku yi wanka." Kairi ta janye daga jikin Mami tana kallon Maryam za ta yi magana, sai ta ga ita ta ƙura ma idanu, ta hura mata iska tana faɗin, "Sorry ƙanwata." Maryam. Mami ta ɗauki hankali na, barka da zuwa, ya hanya? Maryam ta yi murmushin yaƙe ta ce, "Kai Anty Kairi, ai na gani kam." Tafiya suka yi, Ilham ta kai su su yi wanka, Kairi kuwa ta koma ta zauna tana karatunta kafin su Mami su fito. Gumel 10 p.m. Alhaji Mustapha zaune cikin shirin bacci yana amsa waya, Hajiya Karima ita ma cikin shirin bacci take saukowa daga upstairs. Ta ƙura mashi idanu. Wannan rusasshen cikin nata ya samu guri, sai sama da ƙasa yake, sai wata irin tafiya take ta taƙama. Kusa da shi ta zauna ta yi tana sauraron sa ta ji akan business ɗinsa yake magana. Usman ne ya sauko riƙe da cup a hannun shi, hannun shi ɗaya yana amsa waya. Yana murmushi. Sanye yake da jeans da t-shirt, yana wani irin fitinannen ƙamshi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.